To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, yau fa ga mu mun an tayo, mun dunguro, mun afko, mun duro a cikin shirin Baby Nice taku na basar gida gida, kuma tare da bazawari mai karatu, bazawari mai soyayya, kuma an zo batun aure. To idan ban manta ba, a shirin da ya gabata mun ji inda aka za a yi bikinsa, mutane tawaga tawaga suka fara zuwa, dangi da abokanan arziki. Daga lokacin kuma mun ko lokaci ya mana halinsa, amma tun da yanzu ga mu da lokaci, a me ya ci gaba da faruwa?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Bayan lokaci da biki ya zo, dangi da abokan arziki da wanda ka daɗe baka gani ba dai, biki dai na al'umma dai, kuma a matsayi na farko a ɓangaren iyayena, to alhamdulillah, duk abin da ya kama na arziki an yi, tun daga kan haɗa lefe waye, duk Allah ya ya rufa ya dafa.
Ya rufa ya
Dan ba zan manta ba ma, da dukan yayi duka, na gaya wa dangina kan cewa ba na buƙatar ko allura, ni zan sai komai. Duk da sai na baro garin na shigo nan inda iyayena suke, zan haɗa kaya mabambanta kuma da sauƙi a kan can zan sha tsada. To ita mahaifiya sai da ta yi ƙoƙari ta samu ɗan uwana, aka haɗa duk wasu abubuwa na ɓangaren lefe, don dai gudun ka a zo a tarar da ban yi wani abun ba. To a wannan bagiren ne na ga a ɓangaren lefe irin za ka yi akwati biyar ko huɗu, sai na zo na ce kawai zan yi adadi kaza, amma ba zan biyar ba. Sai na sami yarinya, ita budurwar tawa wadda aka sa mana aura, biki ya rage irin bai fi wata ɗaya ba, ana shirin kai lefe. Na ce mata ba zan kaza ba, ba zan kaza ba, a abu kaza zan yi. Ta ce min a'a, in dai daure kawai in yi waye mutuwa dawo. Na ce kin ga ki yi haƙuri kawai. Sai ta yi fushi ta tafi gida.
To.
Wannan dawo da labarin baya saboda dan akwai wata kima na iyaye da zan fito da shi a wannan gaba.
Na gane.
Sai ta tafiyar ta gida ta banna a tsaye saroro. Na leƙa na aika, ta zo ta ƙi fitowa. Mahaifiyarta sai ta fahimci akwai abin da yake faruwa. Shikenan ta sa aka yi mun waya, muka yi magana, ta ce to ai kai wannan magana ba ita za ka gaya wa ba, ko ka gaya mata ko ka gaya mana ko ka shiru kawai ka kawo abin da Allah ya hore ma.
Shi kenan.
Mu Allah ya rufa mana asiri kuma ba ma hangen irin wannan.
Shine.
Kakka sa wa rayuwarka ƙarya. To duk da haka zaman da ake da a can baya kafin gini na ma in gama shi, sai da suka huro min wuta a gidan, ba garin zan zauna ba, kawai a biki in dawo da ita gaban iyayena.
To.
Abin ya ƙi ya ƙi cinyewa, mahaifinta na same shi muna gaisa, ya ce ni ‘ya'in na aura ma ‘yata ta zama halak malak ɗinka.
Duk yadda kai da
Duk inda za ka ka zauna, ni dai ba zan ce ma ga inda, Allah ne zai yi wajen zaman ka.
Shi kenan.
Saboda shi ma mutum ne mai faɗa a ji a gida, kuma mahaifiyar ita ma mai kwatanta biyayya ce, duk da halin mata wani sa'in ga mazajensu a gaban ka za a yi ma yadda kake so wani sa'in, amma in ka juya baya za a canza ma al'amura. Har ya zo ma ko abin ya fi ƙarfinka ko kuma a zo abin da kake so a aiwatar a kai ka ga bai tabbata daidai ba. To haka dai cikin hikimar Allah biki ya kasance, aka sha biki na kwanaki. Wannan kira da na yi mata na ce ta zo ga abin da zan, mahaifiyarta ta nuna min, ta ce irin waɗannan manyan maganganu in daina tunkara ta, tunanina da nata ba ɗaya ba ne ba. In ina ganin in na gaya mata bata ji ba, in yar wani gidan ce ta zo ta faɗa sai wani abin ya lalace.
Gaskiya.
Ta ce amma su ba haka suke ba, in na gaya masu sun isa da yarsu, sun san yadda za su tankwara ta. Na ce to alhamdulillah, a yi haƙuri kuma na yi kuskure. Ban daddara ba kuma irin taron nan da ake na amarya da ƙawayenta.
Fatin nan.
Yauwa, ta zo ta ce za a ba su kuɗi kaza, za ta zo da ƙawayenta, za a yi cinikin nan. To a garin nan ina da abokai, biki na mutane ina yi, in yi sutura in bayar in waye gudunmawa. To da nawa ya zo, an samu mutum ɗaya wanda ya zo ya ce mun wayya ina kwamitin biki na. Wannan magana da ya mun har aka yi biki ban ƙara jin uffan ɗin shi ba, ban ƙara ganin naira shi ba.
Kowa ya zuƙe.
Ya zuƙe. Sai wasu wanda bana tunani, classmate ɗina. Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Mutum biyu ne sai suka zagaye suka yi kwamiti su biyu, sai suka zo suka same ni. Kai Da kake ta gudanar da harkar biki, za a yi kaza, za a yi kaza, ina matsaya? Sai na ce masu ni wallahi haka nan nake harkata, ba wanda ya tinkare ni. Da suka ce min ba komai, yanzu amarya da za a gani a bata kuɗi ta tattaro ƙawayenta su zo, za mu yi ciniki, za mu biya ma wannan kuɗi.
Shikenan.
Sai na ji daɗi. To duka ya yi yawa.
Duka yayi yawa.
Sai dai a tara na kai kawai. Sai na zo sai na ce mata abokaina wasu aminan kirki sun ce za su zo, ki tara ƙawayenki, zan baki shawara ki amfani da ita. Ya ce mecece shawara? Na ce kar ki tara kowace ƙawa, ki saurare su, ki ce duk abin da Allah ya hore su baki.
Kawai.
In ba za ki iya ba, ni zan karɓi wannan kuɗin zan baki, ki je ki uzurin gabanki. Abinci na san za a ci a sha, wannan kuɗin da za a zo a yi ciniki a ɗauka a baki, wata ma ba a ganin ta ba sai wannan karɓar kuɗin.
Shi ne ai.
Wata ankon ma in ka sake a cikin wannan cinikin za ta je ta yi shi, kuma ta zo ta hana ruwa gudu. To saboda ai al'amari na biki a Sama'u tausayawa ake yi.
Gaskiya akwai wahala.
Tunda shari'a ma ta ce in ba a gayyace ka biki ba ka je ka ci, ka ci haram.
Saboda ai wahalarsa.
Wahala ce ta shi, tausayawa ake. To nan ma bata ji ba, abin ya zama biyu. Su da na same su na gaya masu, sai suka ce za su ba da adadin kuɗi mai kauri a lokacin wanda ana bayarwa kuma ana ba da ƙasa da haka. Da suka ban ni kuma sai na zo na yi sallama, na samu mahaifiyarta na ce kin ji, kin ji, kin ji, kin ji, amma wannan kuɗin a bata ta duk abin da za ta yi da ƙawayenta su san an bayar da kuɗin na ya zama rigima. Ita ta tara ƙawayen ta ce gashi daga aljihunta ya fito, an riga an biya komai, ba wadda ta isa ta hana abin da za a yi.
Ƙwarai kuwa.
Mahaifiyarta ta ce hakan ya yi, kai kuma na ban ma kuɗin nan, je ka ƙara.
Ta ce.
In ji mahaifiyarta.
Kai.
Na ce a'a mama, ban yi don haka ba. Ta ce ai ni na saka. Ta ji daɗi, na fara ɗaukar shawarar abin da in ya taso zan samu matsala, kar in gaya wa 'yarta, in gaya mata za su kawo mana mafita.
Gashi ku an kawo.
Ashe su tausayi na suke a lokacin, saboda zantuttuka sun yi yawa.
Ha.
Masu zuwa su ƙoƙarin ɓata auren, masu cewa ba za a iya ba, ba za a yi kaza da kaza ba. To na bar kuɗin nan na fita, sai aka ba da yarinya kuɗi ta yi amfani da su. Wannan abokanan na ba zan manta ba, a cikinsu akwai wanda ya bani abin hawa in an ɗaura aure in ɗan hau in rage zirga-zirga.
Ka ɗan warwasa.
Akwai wanda ya bani janareto ya ce in kunna in ga haske. Daga baya na zo zan mayar da keke, mai keke ya karɓa. Na zo zan mayar da janareto, mai janareto ya ce ai ya bani halak malak.
Masha Allah.
Al'amari dai ya zo ta taska Allah cikin arziki a kwance.
Aka yi ta yin duk abin da ka bar wa Allah kai addu'a wallahi sai ya maka.
Duk abin da aka yi akwai mafita. To
Musamman kai da tsarkakakkiyar niyya.
gaskiya ni dai Allah ya taimake ni, ya ja ni a jiki, kuma ni na kusanci Ubangiji na kuma na ga fa'ida. To sai dai kin san shagala ta bawa. Ana nan aka ɗaura aure. Ran da aka ɗaura aure, banda gudunmawar da suka zo da waye, saboda al'umma sun yi yawa, komai nawa ya ƙare. Mahaifiya da ta zo a gidansu ne, amma duk abin da za a ci duk gidan ita za ta bayar a dafa a yi waye na abinci, kowa bai ba da nashi ba.
A na gidan ran biki.
A nan gidan.
A'a.
Ita ce karin safe ɗan kwana biyu ukun nan da aka yi, ita ce na rana, ita ce na yamma. Ko me za a yi dai a ce wance kawo, ita ma babu.
To amma kuma Allah ya rufa.
Allah ya rufa asiri. Ran da aka ɗaura aure, Hajiya Asma'u, washe gari ran da aka ɗaura aure, muna ƙofar gida muna ya za a je a ɗauko amarya. Mota za a samu ko tunda ya yi kusa gidan yayan babanta ne a ƙasa za a kawo ta. Ashe ma ni muna nan muna tattauna, ashe har an kai amarya ɗaki ban sani ba.
Ikon Allah.
Muna nan ƙofar gidan ni da wannan aminan na abokanai na muna labari, ashe an zo a ƙasa har an kai amarya ɗaki ban sani ba bayan magariba.
Eh. Oh. Sai gaya maka akai.
Sai da muna ta waya wata ta kira ta ce akwai 1,000 hannunka? Na ce ta mece ce? Da Allah wani uzuri ne ya taso na emergency, sai na bata. Sai ta ce to ba komai ba ne, tukuici ka bani. Na ce tukuicin menene? Ta ce amarya ka ga ta can a ɗaki.
An kawo.
Ka ban mun ko in baka? Na ce wallahi na ban maki har abada. To sai ɓangaren gidansu akwai baƙi na mabambanta gurare. Sai akwai wata al'ada da ake yawancin wasu garuruwa in an ɗaura aure ana cewa kwanan kamar irin kwanan daga. Dangin amarya za su kwana a gidan.
Ah.
Ba lalle ba ne a raka ango. To ashe an tura ta.
An tura dangi daga gidan ita matar tawa amaryar su je su kwana a gida. Ni ango ba za a raka ni ba ranar. Mu kuma mun tafi muna shirye-shiryen za a raka ango. To akwai abokanai kala-kala. Akwai wanda wani sa shi zaka, wani ba za ka sa shi ba. To a cikin abokanan nan wanda ma sai ranar ma ni na ga sun kusance ni shagalin biki, kila su ma ko dan su samu ƙaunar su ne ko menene.
Ah, sami is okay.
Yauwa. A'a, kawai sai suka shiga suka dinga rashin kunya.
A gidan?
Kowace mata ta tashi ta fito, yau ango zai shigo ɗakin shi.
A'a.
Akwai wata 'yar uwan mahaifiyar matattawa. Baiwa Allah, ta irin masu jikin nan ce. Ita ta samu guri ma ta kwanta, amma Allah sai da suka tashi baiwa Allah nan.
Kai kai kai.
Wannan abu bai yi wa mahaifiyar matata daɗi ba. Saboda ai mun bayyana cewa dama kamar za mu tafi kwanan mu a wani guri. To kuma haka aka yi dai, aka dai raka ango a ranar. Taro ya watse. Washe gari ba zan manta ba, saboda ƙarancin kuɗi a hannuna. Haka na hau mota da sanyin safiya na dawo nan garin inda iyayen nawa suke. Na baro kowa da kowa. Na baro amarya, na baro iyayena da suka zo taya ni biki.
Taɓeja.
Na zo kasuwa, na ɗau wasu kaya da na siya biki ya hana. Dama sanda biki ya gabato an aje duk wani aiki. Na ɗau kayan nan saboda na san in dai na dare da su a wani rana, to akwai wanda zai kawo kuɗi ya siya ya ba mu juya. Ba wanda ya san an yi wannan al'amari.
Kai dai ka fito neman ka.
A fito nema na. To ashe daga nan duk ƙoƙari na shi ango ya aure, wannan ƙalubale da ake cewa na auratayya a ciki, ka yi haƙuri, ka yi haƙurin, to yanzu ne fa za a ga haƙurin naka.
Tafa.
Duk yadda kike ganin ana wannan soyayya, ana wannan yau da goben nan tafi komai. Gani Gani za ka yi kamar yadda ake ma a waje da kuma in aka je gida ma zai ninku.
Gaskiya. Sai ka kuma abin ba haka ba.
To ai yau da goben tafi ƙarfin wasa.
Sabo da an sassaba an zauna.
Wallahi. To muna zaune da yarinya lafiya kwana ɗaya, biyu, uku haka. Duk dai na taro ne na farin ciki. Wannan ya zo tun da ba wata matsala, muna son junanmu. Me zai biyo baya ko wata ba a yi ba? Sai amarya sai ta fara nuna muskilanci.
To.
Yawwa, saboda a yi haƙuri a bisa al'ada na garin, a nau'i na abinci na gara da ake faɗa, an kai abincin da zan iya shekara da wata 2 ban nema abinci ba.
An yi ƙoƙarin gara.
An yi ƙoƙari, Allah saka da alkhairi. Ni kaina abin har tausayin su ya bani da mamaki, banda irin su dubulan waye da aka yi ta ci da su man shanu dai duka dai. Ni in kika ga na siyo abinci fa ne gidan nan, kayan miya ne ɗanye ko naman miya. Amma ba da matsalar komai sai ruwan da za a haɗa, yawwa, sai ko biredin shayi da safe da madara. To cikin hikimar Allah, irin in bayan an yi sati ɗaya ko biyu haka, dan akwai lokacin da ma ana cin amarci ba zan iya fita aiki ba. In aka ganni ma abun kunya ne. Ga yara na a gareji amma na fito yin aiki. Wallahi gida nake na mayar da wani abin sana'ata.
Cikin gida.
Cikin gida.
Ka a ganka.
Nake sana'ata. To ita ma da yake ta zo da sana'arta ta hannu kuma, kuma tana samu a gidansu ma, tana ɗaya daga cikin ƙarfin yin aikin da in an kawo sana'a suke samun wani abin rufin asiri. Duk da mahaifinsu shi ma Allah ya rufa mai asiri. To sai kasance tana dawowa ita ma an haɗa ta da kayan sana'anta na zamani da za ta ci gaba. A rana tana iya samun kuɗin da wani magidancin ma ba zai samu ba. Tana wannan sana'ar. In na dawo za ta ce min kalli kuɗi na, in ce je ki samu guri ki aji. Haka muka dinga wannan rayuwar. To matsala ta farko da ta fara biyo baya.
Maskilanci.
Ran nan na dawo da daddare sai na ce dama in nayi magariba zan koma in yi isha'i. Zan dawo gida in dan zauna sai in koma isha'i in dawo. To ran nan sai na ce bari in haɗa magariba da isha'i in dawo.
In ka da shi kenan.
Shi kenan. Ashe tunaninta ita. Har yanzu waccan ƙanwatawa in dai ta ga bata ganni ba ko na tafi gurin ta zance ne.
To.
Ko muna tare. Duka fa ba a fi wata ɗaya ba. Kuma ba wajen tannaji ba. Masallaci na tsaya ne sallar magariba da isha muka ɗan gaisa da wanda zamu gaisa, na dawo sai na tarar da gida a rufe.
A rufe kuma?
Gida a rufe. Na buga, na yi magana, na buga waya, aka ƙi ɗaga waya.
To.
Saboda ita wannan ya uwar tawa ko sanda aka yi bikinmu Ba zan manta ba, duk wani taro da wani raba kayan liyafa da na waye, ta yi iya ƙoƙarinta, ta yi min gudunmawa da kuɗinta. Kuma har wajen taro da aka je da walima duk da ita ake zuwa. A nan ne mutane suka dinga jan suna ba ta shawara, ki haƙura ki rabu da wani. Kin ga shi yanzu ga yadda Allah ya yi da shi. Ta ce ba komai, ai ɗan uwana ne.
Ta haƙura.
To ita kuma wannan duk abin da aka yi, ashe tun da aka yi aure yana a ƙwaƙwalwarta tana jin haushin shi, ita amarya. To da na tarar da gida a rufe, na buga, na buga, na buga.
Ango a tsaye a ƙame.
Ango a ƙame. Ango dai ba wani sassauci. To ƙofar gidan da na gina, tunda sabon gida ne, akwai sauran ragowar yashi. Yauwa, kawai sai na nemi yashi, kawai sai na kifar. Kawai na kwanta.
A kan yashin.
Na kwanta kawai na kwanciya ta. Irin in ta ji shiru ko ban dawo ba, ta ɗaga kira na ko ta kirawo ni. Ni kuma a raina ina ji in zan kwana a haka ba zan dawo ba, saboda 'yar mutane na cikin gida. Kuma fa tana gidan.
Kuma kai baka yi tunanin ko ba lafiya ba?
Na san kawai dai na mata laifi ban dawo da wuri ba.
Baka kawo ba lafiya.
Ba lafiya ba. Kuma na san ba ta cikin gidansu, saboda in na kira wayarta ina jin ƙarar kira in na tsaya a ƙofar ƙyauren gidan. Kuma za a danna kashewa.
A to ka san lafiya.
Na ce to ni me na yi? Ina ta tambayar kaina. Ai sai na samu yashi na kwanta ƙarfe 8:30, 9 shiru, na tashi na bubbuga in dawo. To dama na gaya miki mahaifinta bisa al'ada yana yaudari. Kuma ta hanyar zai zo ya wuce. Saboda layi biyu ne tsakaninmu da su, amma duk zan hango gidansu za su hango gidana tunda ba a yi gine-gine ba da yawa. Me zai biyo baya? Za a iya jiyo bubbugawa gida in dare ya yi a ko'ina. Shikenan suka fahimci haka, aka turo wani daga gidan ya leƙo ya ga waye yake bubbuga gidana na ƙi buɗewa. A ga wane ne sai aka gani ne.
Ta.
Ai kwaɗan aiki sai ya kwana, sai ya je ya gaya wa mahaifinta, sai mahaifinta ya kira waya. Kai ne a waje? Eh, ya akai? Ita tana ina? Na ce wallahi tana ciki baba. Ya ce to ya akai? Tana ciki kuwa? Na ce to tana ciki. Ya tambayi mahaifiyarta, ta ce to ina za ta je? Ya ce me yake faruwa? Na ce mai kawai daga masallaci na dawo baba. Kawai ka je. Ya ce to ba komai. Ya kirawo, sanda ta ɗaga ya ce kina ina? Ina gida baba. Me yasa kika rufe gida? Ba rufewa ne ba. Ya za a yi ya zo yana bubbuga gida ke baki buɗe ba, kuma ni ma har in zo in tarar da shi mun zata wani ne yake bubbuga muku gida. Ta ce a'a baba, ni ban rufe gida ba. Irin muskilanci na mata. Wallahi kafin ya ce ga yanan zuwa ƙofar gidan, kafin ya zo ta zo ta buɗe gida. Ta koma. Yana zuwa yana tura ƙyaure ƙyaure ya buɗe.
Amma dai ya san ai ba za ka yi ƙarya ba.
Ya ce shiga sai da safe. Ya ce mun komai wata ya sai da safe. Na rufe gida na shiga, za mu ci abinci tun da tare ake cin abinci. Na tarar an zuba nawa a gefe an aje. Na ce ya za ki ci abinci? Ta yi banza ta ƙyale. Ba za ki ci ba, ta yi banza ta ƙyale ni. Na jawo abinci zan ci, sai ta zo ta ɗauki abinci.
A'a.
Ka koma ma waccan ta baka. Ai dama sun saba dafawa su baka, shine daga zuwa na za a samu sai an raba ni, an yi kaza an yi sai na gane inda na dusa. Na ce mata wallahi abin da kike zato ba haka ba ne. Amma in akwai wani laifi bayan wannan ki faɗe shi. Kawai yarinya nan sai ta tashi ta tafi ɗaki ta bar ni a falo. Shine faɗa na farko wanda ba a saba ba. Ni ma kuma sai zuciya ta zo min nan. Sai na yi kawai kwanciya ta, saboda Allah ya samu wani baiwar jiki. Ni duk inda na samu zan iya kwanciya in tashi lafiya. Ko ƙasa ko kan abu mai laushi ko mara wannan. Kawai na kwanciya na, to cikin dare ta ga na yi kwanciya ta. Me ta ji, me ta gani, sai ta zo ta tashe ni cikin tsakiyar dare. Sai ban biye mata ba, sai na tashi na bi ta. Muka tafi muka yi kwanciyar mu kamar yadda aka saba a guri ɗaya. To yau da gobe sai Allah. Ana nan ana nan. Me zai ƙara kunno kai sai na ga wata yarinya kuma again 'yan makarantar mu. Kina ji na ai?
A ayo ko ina jin ka mana.
To.
Su ma masu sauraro suna jin ka baba ka ce wani ina jin ka ka ebo kenan.
Na wannan yarinyar tana ɗaya daga cikin 'yan ajinmu wanda muka gama, kuma tana da ƙoƙari. Don muna group ɗaya, kuma ita ce maganar gaskiya a group ɗinmu ma take tare kowa. Kowa yana so ma su kasance group ɗaya. Ta auri wani soja. An je kudu ta dawo da ciki za ta haihu, daga nan sai dai ya aiko mata da takarda.
Ya sake ta.
Ya sake ta.
Subhanallah.
An yi juyin duniya.
A gano me ya raba auren. Ni kuma nan na fito kawai sai muka haɗu.
Da ita.
Kin yi aure hakkin haihu? Eh. Kai ma an ce ka yi aure. Na ce duka ban fi ma irin wata 4 ko 5 ba. Ce to Allah ya zaunar da ku lafiya. Ni kaji abin da ya raba da miji.
Ta baya maka.
Ta gaya mun. Ta tafi gida muka raba a haka. Me zai biyo baya? Kawai akwai wani amini na wanda ina koya mai sana'a. Sai na gaya mai kaji kaji wance, ya ce wallahi bai sani ba. Na ce ka je ka ce mata ina son ta, zan aure ta.
Kan bala'i. To ma sauraro, ba da ni za a yi wannan auren ba. Sai dai a yi da ku, sai an jima.